To end of our news, on behalf of the news entire production crew, Maryam Usman Sarki, Mike Express Radio Production Manager Habib Awal Kibiya, and I am Mukhtar Awal Yaro saying have a wonderful morning and God bless you all. Thank you for listening. Mike Express, the People Choice Online Radio Station. Garin Kibiya a yau. A masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Kibiya a Yau. Shirin Kibiya a Yau shiri ne da yake duba zuwa abubuwan da suka shafi ci gaban wannan ƙaramar hukuma da ma tasgaro ko kuma in ce ƙalubale da wannan ƙaramar hukuma tamu take fuskanta a wasu fannonin na rayuwa. Kuma mai sauraro, kamar yadda muka alƙawarta muku a wannan satin gaba ɗaya, kusan a shirin namu na Kibiya a Yau zai yi duba ga shahararriyar ƙungiyar nan ta Madinatul Shu'ara'un Nabi da take ƙaramar hukumar Kibiya, inda wato za mu zanta da wasu daga cikin mawaƙan wannan ƙungiya. To, kamar kullum dai sunana Muktar Awwal Yaro, wanda ni na saba gabatar da wannan shiri. Tare da ni akwai 'yan uwa abokanan aiki Ibrahim Sani Babatop da Maryam Usman Sarki. Duk da a wannan karan za mu iya cewa Maryam a kusan za a iya cewa ta makara, domin a wannan rana ba ta samu damar halartar wannan shiri ba sakamakon wasu uzurori, kasan an ce wai jiki da jini. Da farko zan fara da shi shugaban wannan ƙungiya. Wai Bahaushe ya ce magana daga bakin mai ita tafi daɗi. Kai tsaye zan je ga shi Hamisu Auwalu Babalawi domin ku ji da me ya zo. Da farko dai Hamisu, mune maka barka da zuwa.
To, alhamdulillah, assalamu.
To Hamisu, ko mai sauraro zai so sanin ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka, wato gwagwarmaya da aka yi daga wancan lokacin zuwa yanzu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammadu ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. To, kamar yadda ka faɗa, ni sunana Hamisu Auwalu Baballawi. An haife ni a Kibiya, Ƙofar Yamma, Cidiya, gidan Shehu Malam Hadi Abdullahi mai kwalliya da salati. Yauwa, na yi makarantar Kibiya Islamiyya Primary School a Kibiya, na yi secondary a Kibiya, junior secondary a Kibiya. Daga nan na tashi na tafi makarantar senior secondary school a Rano na kammala karatuna. Daga nan kuma na gangara makarantar Kano State Polytechnic School of Management Studies, na yi diploma ta. Wannan shine ɗan takaitaccen tarihi na harkar rayuwar karatu, alhamdulillah. Makaranta kuma da ya shafi addini a gida na yi, ko in ce a gida nake har kawo yanzu. Wannan shine abin da yake gudana.
To Hamisu, mun ji a takaitaccen tarihin gwagwarmaya ta rayuwa. Hamisu, kusan za a iya cewa ka kai shekara nawa da fara wannan harka ta waƙe-waƙe ko kuma in ce bege ga Annabi?
To, kusan zan iya cewa na kai kamar shekara 15 haka.
Shekara 15 kenan.
Na'am, shekara 15 na kai wannan ina wannan al'amari insha Allah.
So Hamisu, ko za ka iya gaya masu sauraro dalili ko kuma in ce maƙasudin da ya sa ka tsinci kanka a wannan harka ta bege ko kuma in ce waƙe-waƙe ma?
To, alhamdulillah, abin da ya maƙasudi ko dalili kawai soyayyar abin da nake wa bege shi ya ja hankalina nake yin begen Allah.
Soyayyar Annabi Muhammad kenan.
Sallallahu alaihi wasallam, haka insha Allah.
So a cikin waɗannan shekaru 15 da ka kwashe kana bege ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko za ka iya bayyana a kawo yanzu ka yi waƙoƙi kamar za su kai nawa?
To, gaskiya adadin su ba zan iya cewa ga adadin su ba yanzu na rubuce da wanda aka yi aikin su, ma'ana aka buga kenan. Amma wanda na sani wanda aka buga ina da guda 17 yanzu. Amma wa'inda ba a rubuta ba zan iya faɗar ga adadin jimillar su guda nawa nake da su yanzu a ƙasa ba. Wannan.
So Hamisu, a cikin waɗannan waƙoƙi da ka lissafa guda 17, ko a wacce ce ka fi karɓar saƙonni daga hannun jama'a ko kuma in ce daga wajen al'umma cewa a ce ta yi daɗi?
Gaskiya wacce na fi karɓar saƙo, wata ƙasida ta ce ta uku wacce ni mata laƙabi da Kullum Sabo. Na fi karɓar saƙo a wannan ƙasidar tawa.
Muhammadu kullum sabo, Sayyidina Muhammadu kullum sabo, ya Muhammadu kullum sabo, Rana Muhammadu kullum sabo, ya Muhammadu kullum sabo, Habibina Muhammadu kullum sabo, ya Muhammadu kullum sabo. Bara na je waya gun baitocin da na shuka kullum sabo, zagaya in yi kallon gona ta Yi albarka kullum sabo. In na ga sun fara nuna, sai in sanya albarka kullum sabo. In Kaduna ga sun gama nuna, sai in ɗan gayyace ku mu kirgo. Ya Muhammadu kullum sabo. Mai dogon zamani ko zango ko in ce karni kullum sabo. Kai kadai ne guda al'awwal sayyidul kauni kullum sabo. Zo mu gaishe da manzon Allah ɗaha addini kullum sabo. Ko da gyara a zancen nawa, idan na yi kure ku je ku dubo. Ya Muhammadu kullum sabo. Jiyan da kai yau da kai kuma annabi gobe ma kai ne kullum sabo. A sallama maka annabi, in kuma an ki ako ne kullum sabo. Wuta ta tabbata kan makiyinka ko wane ne kullum sabo. Ba ni na ce ba, faɗar Allah ce. Malam, ka je ka dubo. Ya Muhammadu kullum sabo. Shekaru da yawa a tsakani kai da
Lawi, akwai wata waƙa taka da aka ji ka sake ta, wanda a ciki ka bayyana wani bawan Allah da ya kira ka a waya yake maka wasu tambayoyi akan wasu abubuwa da suka shige masa duhu. Shin mai sauraro zai so sanin shin wai a wannan bawan Allah ya sake kiranka a karo na biyu?
To kusan gaskiya wannan al'amari kusan ƙagaggen labari ne kamar
Ƙagaggen labari, ka rubuta abin ne dai saboda ka ɗan buɗe wani abu ka nuna jama'a wasu abubuwa da suke faruwa kenan.
Yauwa, eh, abin da ya faru shine shi akwai jagora wanda yake jagoranta ta a wannan al'amari, Khalifa Zakiru Sulaimanu, shine kusan ya yi wannan nazarin ƙasidar, ya ji ta cewa a nan gurin an yi kuskure wanda bai kamata a faɗi wannan lafazin ba. Mu a zahiri ga abin da nake nufi, to amma kuma yanda mutane za su fahimta abin zai ya ɗauki da nake nufi ba. A zahirin maganar an yi ba daidai ba. To amma kuma yanda ake nufi shine ya ce nuna min cewa to wannan fa matsala ce, ya za a gyara. To ni na yi nazarin in za a gyaran, to dole ne sai an zo da wani abu wanda zai ɗauki hankali a saurari saƙon da ake so a ida.
To a Hamisu, akwai waƙar da ka fitar ta makarantar Muftahuddin Islamiyya wanda ita ma da alamu gaskiya al'ummar gari sun kamar ankara da waƙar, kusan ko ina za ka ji ana jin waƙar sakamakon yadda waƙar ta bi gari da sauransu. Ko ya ka ji game da yadda wannan waƙa ta bi gari lokaci guda kuma ta bi kunnen 'yan makarantu da dama ko ina suke rera ta?
Eh, gaskiya ne, na ji daɗi sosai kamar yadda ka sani, na ji daɗi domin na iya saƙon da nake so in ida ya isa inda nake so ya ji. Na ji daɗi sosai. Kuma ita wannan ƙasidar ni na ba ni na rera ta ba, 'yan makaranta ne suka rera, ni ne dai na rubuta. Yauwa, to wannan shine, amma na ji daɗi kamar yadda ka sani daman zan ji daɗi, saƙo nake so in ida kuma na ida ya je inda nake so ya je. Wannan shine abin.
A rahotanni sun bayyana cewa kuna yin wannan ƙasidu naku ƙarƙashin ƙungiyar Kibiya Madinatu Shu'ara'un Nabi. Mai sauraro zai so sanin ɗan takaitaccen tarihin wannan ƙungiya kama daga lokacin da aka kafa ta kawo yanzu.
To wannan ƙungiya kamar yadda nake so in faɗa, wajen shekara 7 tana nan ƙungiyar. Amma da samun sunanta Madinatu Shu'ara bai fi ba na jin zai kai shekara guda. Amma kafin wannan lokaci daman akwai ƙungiyar, ana tafi tare a dunƙule, duk abin da ake yi yanzu a bayan ma ana yi. To amma sunanta a raɗa mata Madinatu Kibiya Madinatu Shu'ara sai daga 'yan kwanakin nan, shekara 1 zuwa shekara 1.5. Saboda haka wannan shine abin da yake a kan.
To ko menene kaɗan daga cikin manufofin ita wannan ƙungiya?
Eh to manufofinta shine dai yabo ga Sayyidina Rasulullahi da ahalin gidansa da kuma manyan bayin Allah da kuma son ida saƙo da cusa soyayyar ma'aiki a cikin zukatan al'umma gabaki ɗaya. Wannan yana
Ko yaya ita wannan ƙungiya take wajen ganin ta sanya tsare-tsare bisa jadawalin yadda waƙoƙin ta za su ringa fita misali a shekara ko wani abu, ko yaya kuke tsara yadda waƙoƙin ku za su fita misali a shekara, duba da wasu lokutan za ka ji sai lokacin maulidi kuke sakan album da kuma waƙoƙin da za a yi amfani da su a wannan maulidi da sauransu? Ko akwai wani tsare-tsare da kuka shirya ƙarƙashin ita wannan ƙungiya ganin ko kuma in ce wajen fitar da waƙoƙin ku?
Shine eh, kafin yanzu kamar yadda ka faɗa sai lokacin maulidi ya zo muke fitar da ƙasidun da suke baza, amma dai kafin lokacin ana ɗan yi jifa-jifa. Amma dai lokacin da aka fi mai da hankali shine lokacin yanayin maulidi. Shi ma maulidin ya ta'allaka ne a maulidai guda biyu. Na farko dai na makaranta, waccan makaranta da ka faɗa Muftahuddini. Na biyu kuma sai na Kibiya Madinatul Ahbabu Mustapha, a nan ana fitar da ƙasidu. To amma akwai tsare-tsare wanda tuni al'amari ya nisa.
Bana idan Allah ya kai mu, taron mu zamu na sha'irai zallansa. A wannan lokaci ne muke sa ran fitar da dukkan ƙasidun da wannan ƙungiya ta yi. Saɓanin baya sai dai mu je maulidin makaranta ko kuma maulidin ita yayar wannan ƙungiya Madinatu Ahbabu Mustapha. Saboda haka a wannan karan muna da shiri mai kyau wanda za mu fitar da ƙasidunmu a taron maulidinmu da za mu yi na sha'irai. Kusan ma a wannan maulidin da za a yi, in baka san me kafiya ba ma, in ka zo yi za a yi ba kai. Saboda irin tsare-tsaren da ake yi, komai da komai sha'irai ne za su yi a gurin, iya baje kolin da za a yi kenan. Saboda haka a wannan lokaci ne muke sa ran za mu fitar da ƙasidun da duk muke yi tun daga baya kawo yanzu, tun nan shirye-shirye tuni sun yi nisa. An fara aikace-aikacen maulidi mai zuwa. An yi kuma ana kan yi zuwa yanzu. To insha Allah a wannan lokaci ne muke sa ran za mu yi haka.
A kaf a cikin waƙoƙinka, kowacce ce za a iya cewa ita ce bakandamiyarka, ko kuma in ce a wacce ka fi so a ranka?
To gaskiya waɗanda na fi so guda biyu zan iya ambatawa gaskiya. Ba zan iya bambance wacce na fi so ba. Akwai Katimul Anbiya, akwai kuma ya Ummul Shirafa.
To mai saurare su sanin, ko kuma in ce ɗan jin a ita wannan waƙa ta Katimul Anbiya, wai ka ɗan rera masa isa, ka ɗan rera masa ita ko da farkon baitin ne haka.
To inda take ana cewa Katimul Anbiya manzan Allah ya Rasulallah, Katimul Auliya wa Abul Abbas Shehana Tijjani.
Katimul Anbiya manzan Allah ya Rasulallah, Katimul Auliya wa Abul Abbas Shehana Tijjani. Katimul Anbiya manzan Allah ya Rasulallah, Katimul Auliya wa Abul Abbas Shehana Tijjani. Allahu Ar-Rahman Rahim, sarkin da yayi abbana, wanda shi yake bani basira idan zana yi waƙe na. Yau ma ina roƙon ka ka bani, na zo da ɗan kokona. Taimakaniya ahadin samadin sarki guda rabbani. Katimul Anbiya manzan Allah ya Rasulallah, Katimul Auliya wa Abul Abbas Shehana Tijjani. Allahu naka Muhammadu ni nake so na yi wa hidima, wannan da kai ka faɗa hidimar kana yin ta Allah kai ma. A gare sa farko alita dan Amina baban umma, ma'ana bibin nan naka dan gidan Adinani.
A Baban Lawi, a baya ka bayyana cewa a ita wannan waƙa taka ta Annabi Kullum Sabo kusan ita ce za a iya cewa waƙar da ka fi karɓar saƙonni daga wajen al'umma. Me kake ganin ya ja hankalin jama'a har sun ji cewa waƙar ta yi, har ya sa suka kamar ko ka fiye samun saƙonni daga wannan waƙar da ka fitar?
To alhamdulillah, gaskiya kamar yadda na faɗa ita ce wacce na fi karɓar saƙo. Abu na farko wanda nake tunani shine yanayin yanda aikin ya bada sha'awa. An zuba lafazan da suke za su ja hankali, sannan kuma aikin ya yi kyan da bai ma'ana ba a ji irin ko kiɗa ya fi yawa ko wani mai ma'ana dai saƙon da aikin duka gabaki ɗaya ya yi gaskiya fiye da yadda ba a tunani. Ni a nawa tunanin shine abin da ya ja hankalin mutane suka bani nake sun na fi karɓar saƙo akan wannan al'amari.
To Hamisu, bayan ita wannan bakandamiya taka, ko akwai wata waƙa kuma a cikin waƙoƙinka wanda idan ka ji kakan ji daɗi, ko kuma idan ka ji wani yana ji abin yakan ɗan burge ka haka?
Ai kamar yadda na faɗa ma ne daman guda biyu na ce, akwai ‘yar uwarta mai biye mata a Ummul Sharafa, ita wacce ake cewa ya Batuli ya na Fadima armashin ado Ummul Sharafa.
Ya Batulu Ya Ummul Shirafa, ya gun Rasulu, ya Ummul Shirafa, armashin ado, ya Ummul Shirafa, Fatima adan ado, ya Ummul Shirafa, sida na tsaro, ya Ummul Shirafa, nake so in rera, ya Ummul Shirafa, faɗa wa Rabiya yadda na wallafa. Ya Batuli yara na Fatima, armashin ado Ummul Shirafa. Ya Batuli yara na Fatima, armashin ado Ummul Shirafa. Komai nake shirin somawa sai na kira ta bara, mai bani ko da yaushe in na yo godiya ya ƙara. Yawwa ina roƙonka ka bani tilin basira, domin na waƙe yagun Almustapha. Na kuma roƙon Allah ka da ya ba mu kunya, sariya da jiji da kai da mu da su mu raba hanya. Zama bariya ko kuri kar mu yi miyo yaya. Rabuna ta'ala ka laɗa. Ya Batuli yara na Fatima, armashin ado Ummul Shirafa. Ba zan iya ba sarki Allah, iyawa tana ga ya Ummul Shirafa. So nake ka kagi salati Allah ka yo ka ya Ummul Shirafa. Da shugun Rasuli fiyayye gatan mu mai bura Ummul Shirafa. Ya zurja lalisa wacce na nufa. A cikin salatin Allah iyayensa masa su, mata da sahabbansa jikokinsa kar a bar su, da tabi'ina har da masoya ya zirja lala har su. Auliya ku haddasu lasa. Ya Batuli yara na Fatima, armashin ado Ummul.
Hamisu, kowanne mawaƙi yakan fuskanci ƙalubale a sanadiyyar yana waƙa, wataƙil ta fuskar iyaye ko kuma budurwa. Shin Hamisu ma ya taɓa fuskantar irin wannan ƙalubalen?
A gaskiya ni bani da damuwa da iyayena, kusan su suka yi izini ma in yi wannan al'amari. Sannan kamar budurwa da ka faɗa, kusan daga gidansu ma abin yake a dunƙule ma kawai in taƙaice ma. Saboda haka ita ma babu ƙalubale ta daga wajenta gaskiya, alhamdulillah muna fahimtar juna akan hakan, ba a cewa ba a so ko kuma wani abu makamancin haka. Yauwa.
To a Hamisu, kusan za a iya cewa kowane mawaƙi yana da kamar irin fata ko kuma wani buri da yake so a nan gaba ya cimma. Me babban burin da kake so ka cimma a rayuwa?
Buri saduwa da abin da nake wa abun nan da nake wa begen. Yauwa, wannan shine buri.
Idan na fuskance ka, wannan begen zaka ɗore ne a haka, baka tunanin wani lokacin sakamakon maganganu da ake ta cewa eh ka iya waƙa zaka iya sauyawa daga irin wannan waƙoƙin, wataƙila ka fara na biki ko na siyasa da sauransu?
A'a, gaskiya ba zan yi wannan ba, bana ji a raina ba ma zai yiwu ba insha Allahu. Tunda an ba tun yanzu ba ana kawo harin a yi kaza ko a yi kaza ɗin akan harkar siyasar ko bikin ko wani abu makamancin haka, ban taɓa karɓa ba, bana sha'awa saboda ban ma san me zan ce ba idan na ce zan yi wannan. Saboda haka babu wannan tunanin.
Menene babban abin da Hamisu Auwalu Baban Lawi ya fi so a duniya?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To kuma menene abin da ka fi ƙi ko kuma ka tsane shi a duniya?
Maƙiyin Sayyidina Rasulullahi.
Hamisu, kusan kowa yana da misali ra'ayi akan abin da ya danganci abinci da kuma abin hawa. Wani abinci ya fi burge ka?
Tuwon shinkafa.
To a ɓangaren abin hawa fa?
Eh to abin hawa me zan ce, na fi son mota.
Motar mai tudu ko mara tudu?
Eh gaskiya zan so irin mai tudun nan normal saboda zuba sauti in zan tafi majalisi.
Gaskiya ne, saboda kai ma dogo ne?
Eh yauwa, ka gane kenan.
To Hamisu, idan an ce ka tura saƙon fatan alkhairi ga masoyanka, wane irin saƙo za ka tura?
Eh to saƙon da zan tura ina musu fatan alkhairi a ko ina suke, kuma ina roƙon Allah ya sada mu da abin da muke so ya sada mu da shi, ma'ana Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Idan mutum yana neman waƙoƙin Hamisu Auwalu Baban Lawi kai tsaye, ko akwai wasu social handles na online da zai samu ko kuma ya haɗu da kai kai tsaye, ko kuma wasu gurare mafi kusa wanda za a samu waƙoƙinka kai tsaye?
Eh to muna da ƴan uwa nan cikin ƙungiya kamar yadda ka sani, Kibiya Madinatu Shu'ara'un Nabi, duka wanda aka samu a ciki za a iya samun wannan ƙasidu da ake nema. Na'am, kuma ana da shirye-shiryen daman buɗe channel channel ɗin da za a rinƙa zuba su, in ana nema za a iya samu a nan. Amma zuwa yanzu ba a yi wannan abun ba, ana kan aiki.
Me son ganin Hamisu Auwalu Baban Lawi a ina zai gan shi?
Kibiya ƙofar yamma ce ɗaya gidan Shehu Malam Haji Abdullahi Kibiya mai kwalliya da salati.
Masu sauraro, ta bakin a Shugaban ƙungiyar Kibiya Madinatu Sha'ara Nabi ko saurara, wato Hamisu Awal Babalawi, da fatan zaka tara da ni sati mai zuwa domin jin mu da wani sabon mawaƙin a cikin dai wannan ƙungiya ta Kibiya Madinatu Sha'ara Nabi. Da fatan zaka ci gaba da kasancewa tare da Mike Express Online Radio. Na gode. Madadin shugaban sashen nishaɗi na gidan Mike Express Online Radio, Maryam Usman Sarki, sai kuma wanda ya saita mana na'ura, Ibrahim Sani Abubakar. Umar Ibrahim Musa ya sada ni da ku, ni Muktar Awwal Yaro da na shirya na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da Mike Express, da fatan ana wato shagulgulan sallah lafiya.
Sadiqul Masduku, ba za mu daina yaban ka ba Ahmadu, sai mun yi yaban ka ya shugaba annabi mazan jiya da yau. Sadiqul Masduku, ba za mu daina yaban ka ba Ahmadu, sai mun yi yaban ka ya shugaba annabi mazan jiya da yau. Ban iya ba tabara sarki Allah rabbi iya mani kai daidai, bukatuna na zahiri da buya ta'ala ka sani kai daidai. Wata waƙar ce na shirya basira rabbu da damani kai daidai, komai kai kake rabbu na ka amince in biya mai daɗi. Sadiqul Masduku, ba za mu daina yaban ka ba Ahmadu, sai mun yi yaban ka ya shugaba annabi mazan jiya da yau. Ka ƙara dubin salatai gurin wannan da ya ɗaukaka kai daidai, wannan da yake faɗa da faɗar ka Muhammadu mai maka kai daidai. Isa ummin har da abansa da mataye duka kai daidai. Sa a sahabu har shehunan mu kajin mazan jiya masu ba. Sadiqul Masduku, ba za mu daina yaban ka ba Ahmadu, sai mun yi yaban ka ya shugaba annabi mazan jiya da yau. Ahmad Tijjani Shehu Abal Abbas na annabi kai daidai. Ana Jilani mai yin salatan da hasibi sibi kai daidai. Na sa kaulahi barhama masoyin annabi kai daidai. Wa annabi yarri malam ka so shi ka zauna lafiya. Sadiqul Masduku, ba za mu daina yaban ka ba Ahmadu, sai mun yi yaban ka ya shugaba annabi mazan jiya da yau. Ba na yin yabo ban sako ka ba shehun kibiya kai daidai. Baban zakirai na kasa mai koyar da tarbiya kai daidai. Mai san biyayya ga annabi khairul anbiya.